Likita, dan Allah, kana ji, ka faɗa min me ke faruwa da mijina ne. Ko motsi bai yi, kana ganin hannun shi ko motsawa bai yi. In akwai matsala ba damuwa, ka faɗa min. Dan Allah ka faɗa min.
Ki haƙuri, Hajiya. Harbin da aka yi masa ba an yi masa don ya rayu ba ne. Don an same shi a makarfafa gaskiya, kuma harbin da aka yi masa ya kamata a ce ya tafi har abada. So amma Allah cikin ikonsa mun shawo kan matsalar. Insha Allahu nan da ba da jimawa ba zai dawo hayyacinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faruk, wa yake so ya raba ni da
Abba, ina kwana?
Lafiya lau, Zarra. Ya jikin naki?
Da sauƙi. Abba, ga abinci.
Ok, thank you. Allah ya miki albarka.
Ina son ki juyo ne ki fuskance ni domin da albishir na zo miki.
Bilal, duk albishir da kake takamar ka zo min da shi, na san bai wuce ka ce abba na baka damu aure na ba. Wannan kuma ba albishir bane ba, domin na riga ka sani. To in wannan ma ka kamun a matsayin albishir, kana tunanin zan yi farin ciki ne?
Da gaske kike? Na san cewa Abba yana nema na ne ba don komai ba sai dan ai magana akan tsaida ranar aure na da ke. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa na ji daɗin wannan albishir ɗin da kika bani. Domin na daɗe ban ji albishir ɗin da ya min daɗi ba irin wannan. Kuma ina mai tabbatar miki zan gaggauta zuwa in samu Abba domin na san magana da za a yi na tsaida ranar bikina ne da ke. Na za ki je? Ai baki tsaya na gama faɗa miki abin da na zo miki da shi ba. Na zo ne in miki albishir da mutuwar Faru. Kin ga yanzu bana tunanin akwai wani abu da zai iya mana katanga tsakani da ke na mallakar junanmu. Sai wannan figaggen ɗan sandan. Bana tunaninsa a matsayin komai a wurina domin shi ba matsala ta bane.